To tsakanin Atiku da Tinubu mun fi son gaskiya Atiku.
Mu da ɗan arewa yanzu har abada in dai a mulkin shugabancin ƙasar Najeriya ne.
Tsakanin Tinubu da Atiku.
A gaskiya ni na fi son Tinubu.
Ya kake maganar da ka san me gaskiya? Ai ba wani wanda zai ci zaɓe in ba Atiku ba.
Tinubu zan zaɓa don ya yi mana alkawarin zai kyautata 'yan arewa.
Ni Tinubu zan yi, domin Tinubu kowa a Najeriya san waye Tinubu.
Ni Atiku zan zaɓa.
Tinubu shine alkhairi a Najeriya gabaki ɗaya.
Gaskiya Atiku nake so.
Atiku zan zaɓa.
Duk wani mutum ya riga ya san ai Atiku za a zaɓa.
Ahmed Bola Tinubu zan zaɓa insha Allah.
Gaskiya ni a ra'ayina na fi son Atiku.
In son samu ne ina ma Atiku fatan alheri.
Wallahi Atiku nake so. Tinubu ne.
Tinubu.
Atiku shine gaskiya dar.
A Atiku zan zaɓa.
Tinubu nake so.
Ina nufin Atiku.
Ni a ra'ayina Tinubu nake so.
Wannan Allah ne masanin gaiba, amma Tinubu ya tsufa kamar Buhari.
Eh gaskiya ina son Atiku.
Atiku nake so.
Eh, Atiku zan saboda kaga wannan gwamnatin.
Atiku nake so.
Atiku nake so.
Atiku za mu zaɓa.
Tinubu za mu zaɓa.
Atiku za mu zaɓa.
Saboda haka ni na bayan Atiku.
Sunana Alkasim Ahmad Dila, ciyaman na Atiku Zalla Najeriya Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Al'umman musulmi da mutanen ƙasa tamu Najeriya gaba ɗaya, ina yi wa kowa sallama irin ta addinin musulunci. To alhamdulillah, wannan fira da kuka ga Pass TV ta ɗauka a cikin birnin Kano da kewaye, fira ce ta musamman aka yi akan magoya guda biyu, da masu son Alhaji Atiku Abubakar da masu son Ahmad Bola Tinubu. Wannan ra'ayi ne na gaskiya wallahi. Duk wanda kuka ga yayi magana, babu wanda aka tilasta kuma babu wanda aka sa ya ƙarya a ciki, kowa ra'ayinsa ya faɗa. To kuma wannan ra'ayi da muna fatan ra'ayin da zai zo mu gani, tunda ni kaina ba zan ƙirga waye ya fi wani masoya ba a ciki. To insha Allah duk wanda ya fi wani masoya a cikin wannan firar, insha Allah shine shugaban ƙasar Najeriya.